وأذن في الناس بالحج يأتوك.
الرحيم. الحمد لله الذي جعل الحج إلى البيت الحرام من أعظم الفرائض في الإسلام، وجعله كفارة للخطايا والآثام، وشوقنا إليه بالآيات القرآنية وأحاديث سيد الأنام. نحمده حمدا يستدعي مزيد الإنعام ويرقى بقائله إلى أسنى المقام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تقود إلى دار السلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الشرائع والأحكام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake sake haɗa mu a cikin waɗannan darussa masu magana akan falalan waɗannan kwanuka goman harko na watan Zulhijja, watan 11 cikin watanni 12 cikin watanni musulunci, da muke bayani akan falalan wa'annan kwanuka da kuma ayyukan hajjin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta mana a cikin wa'annan ayyuka, wa'annan kwanuka. Idan ba manta ba, darussan da suka gabata mun fara bayani akan nasihu ga dukkan wani wanda ya ɗauki niyyar zai zo ya aikin hajji, abubuwan da ya kamata Alhaji ya zamanto ya kula da su, da abubuwan da ya kamata Alhaji ya zamanto ya san su kafin ya zo, da abubuwan da Alhaji ya kamata ya zamanto ya kiyaye kanshi haɗawa cikin wannan abubuwa, da kuma abubuwan da ya kamata Alhaji ya zamanto ya ribance su a cikin lokacin ayyukan hajji, don ya zamanto ya samu falalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada ma bayansa na gari akan cewa zai gafarta musu kamar ranar da aka haife su. Da fatan Allah ya sanya mu da mu da dukkan kowa wanda suke da niyyar aikin hajji a wannan shekara, Allah ya gafarta musu zunubansu, ya sanya su kamar ranar da aka haife su. Idan Allah ya saurare da yau za mu fara bayani akan mawaƙitul hajji. Zan ce mawaƙitul hajji, miƙati shine wani haddi ko wasu lokuta wanda shari'a ya sanya su don aikata wani ibada a wani wuri ko a wani zamani. Bi ma'ana abin da shari'a ya ƙayyade, abin da shari'a ya haddada mana su don yin wani ibada a cikin wannan lokaci ko a cikin wannan zamani ko a cikin wannan aure. Kenan za mu yi bayani akan abubuwan da ya kamata Alhaji ya yi a cikin wa'annan lokaci ko a wani wuri kafin ya fara ayyukan hajji. A ina ne Alhaji ya kamata ya fara ɗaukar niyya na aikin hajjin shi? Sannan kuma wani lokaci ne Alhaji ya kamata ya fara ɗaukar niyya na hajji? To su ne za mu yi bayani a kan shi. Abu na farko shine lokacin da Alhaji ya kamata ya ɗauki niyyar yin hajji shine wa'annan lokuta guda uku ne. Lokaci na farko shine Alhaji zai iya ɗaukar niyyar aikin hajji a cikin watan Shawwal, watan 10 kenan bayan azumi, ko watan Zulqa'da shine watan 11, ko goman harko cikin watan hajji shine Zulhijja, watan 12 kenan. Kenan wa'annan su ne maluma suke kira almawaƙaitu zamaniya, lokutan ɗaukan niyyar haƙƙin hajji wanda aka ƙayyade su da zamani, bi ma'ana da lokaci, lokacin kaza Shawwal kake iya ɗauka, sannan kuma Zulqa'ida kana iya ɗauka, da goma harko na Zulhijja kana iya ɗauka. Kenan za mu gane cewa wanda zai ɗau niyyar aikin hajji ya ce zan zo yin umara a watan Ramadan, idan na gama umara zai da niyyar tamattu'i misali, wanda za mu yi bayani a kansu, Nau'ukan ayyukan hajji za mu bayani nau'ika nawa ne. Duk wani mai aikin hajji bai hita ƙarƙashin wannan nau'uka guda uku. Za mu bayanin su dalla dalla idan Allah ya saurare da. Kenan bai halitta ba alhaji ka zo ka ce za ka yi umara a cikin watan azumi, sannan kuma idan lokacin aikin hajji ya fara ka ci gaba da aikin hajji a tare da cewa kai ka yi umara lokacin hajji, ka haɗa su lokaci ɗaya, ka ɗau niyyar yin aikin hajji a watan azumi. Bai halitta ba. Innama ya halitta ka ɗau niyyar yin aikin hajji a watan Shawwal, shine watan da ke zuwa bayan azumi, watan 10 kenan a cikin watannin musulunci, ko watan 11, ko 10 harko cikin watan Zulhijja. Wa'annan watanni, wa'annan zamunna su ne lokacin da shari'a ta ƙayyade mana, ta ba mu daman ɗokar yin niyyar aikin hajji a cikinsu. Wanda ba su ba bai halitta alhaji ka ɗauki niyya cikin watan azumi ne, ko kafin azumi ne, ko bayan goman ƙarshe ne, ko watan Muharram, duk wani lokaci bai halitta ba. Amma wa'annan lokuta ya halitta ka zo tun bayan azumi ka yi niyyar za ka yi hajji, ka ɗauki niyyar hajji tun bayan azumi, ka yi ta zama da ihrami har sai ranar sallah. Ko ka yi niyyar ɗaukar azumi, ka yi niyyar ɗaukar hajji, ka yi niyyar ɗaukar hajji ba azumi ba, ka yi niyyar ɗaukar hajji tun lokacin bayan azumi. Bayan haka ka koma cikin kayanka na gida lokacin aikin hajji kwana na 10, kwana na 8 kuma ka ci gaba da ayyukan hajji ga mai niyyar tamattu'i kenan. Saboda haka ya halitta cikin wata na 10 ko wata na 11 ko wata na 12 harko harkonsu ka ɗau niyyar za ka fara aikin hajji. Wa'anga su ne lokuta na zamanin da shari'a ta ƙayyade mana akan cewa za mu iya ɗaukar niyyar aikin hajji a cikinsu. Kenan a taƙaice bayan sallah watan Shawwal da Zulhijja da Zulqa'da da Zulhijja za ka iya ɗaukar niyyar aikin hajji. To wuraren da ya kamata ka zo ka ɗauki niyyar aikin hajji a wani wurare ne? Alhaji ne ya yi niyya zai zo ya yi aikin hajji, ya zo cikin watan Shawwal ne ko Zulqa'da ne ko Zulhijja, zai ɗauki niyyar yin harama shiga cikin ayyukan hajji. Ya ji an ce bai halitta yi su a bancin wa'annan watan kawai ya kamata ya ɗauki niyya a cikin wannan watocin da muka haɗi, wata guda uku. To ya yi daidai da wa'annan watanni guda uku, ko cikin Shawwal ko Zulqa'da ko Zulhijja. To a ina ne zai ɗauki niyyar? To wuraren da ma zai ɗauki niyya shari'a ta ƙayyada mana, ta bayyana mana wuraren da alhaji ya kamata ya ɗauki niyya. Kenan ayyukan hajji kafin wuraren in ba wa'annan watanni bai halitta alhaji ya ɗau niyyar cewa zai yi ayyukan hajji ba. Wannan watanni ne kawai ya halitta ka ɗau niyyar za ka yi ayyukan hajji a ciki. Amma umara ya halitta dukkan cikin watannin musulunci, dukkan watanni, duk shekara ya halitta ka zo ka yi umara. Bi ma'ana yana nufi duk wani wata cikin shekara ka ya halitta ka zo ka yi umara cikin azumi da bayan azumi, da watan 11 da watan 12 da watan harko na biyu na uku na huɗu na biyar na shida na bakwai na takwas, duk wa'annan watanni ya halitta ka ɗau niyyar umara ka zo ka yi umara. Kenan umara baya da wani lokaci ƙayyadadde ko wani wata ƙayyadadde da aka ce sai cikin wannan watan kake umara. Amma hajji dole ya zamanto ɗaya daga cikin wannan watanni guda uku za ka ɗauki niyyar hajji. To dangane da ayyukan hajji, bayan ka san ka zo cikin wannan watannin da aka halasta ma ka zo ka yi aikin hajji a ciki, to a ina ne za ka ɗauki wannan niyya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cikin hadisin Ibn Abbas wanda Buhari da Muslim suka rawaito shi, wanda yake Abu Ibn Abbas yake cewa manzon Allah wakkata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ahli al-madinati dhul hulaifa wa li ahli ash-sham al-juhfa wa li ahli an-najd qarn manazil wa li ahli al-yaman yalamlam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya wurin ɗaukar niyyar aikin hajji ga wa'anda suke mazauna garin Madina. Idan sun zo ƙauye ko garin Zulhulaifa, nan ne za su tsaya su ɗauki niyya, su ɗauki harama fara ayyukan aikin hajji ko umara. Wa'anda suke ci kuma garin Sham, su kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya wurin da za su zo su ɗauki niyyar na aikin hajji, yake shine Juhfa. Wanda suke garin Najd kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine za su ɗauki niyya a Karnu Manazil. Sai kuma an Yaman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su kuma za su ɗauki niyya a wani wurin da ake kira Yalamlam. A cikin wani riwaya kuma an Iraq kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za su ɗauki niyya a wani wurin da ake kira Zata Irq. Wannan wurin Su ne wuraren da wanda duk ya yi niyyar zai zo ya yi aikin hajji ko umara, to ba zai shige ɗaya daga wannan wurin, dole sai ya ɗauki niyya a wannan wurin. To wa'anda suka zamanto, misali idan mutum ya zamanto ka zo hanyar za ka kai hanyar Madina za ka bi, ka ɗau ihrami, ka ɗau niyya na zuwa aikin hajji, sai kuma Allah ya sa ka je wani waje da ka dawo sai baka shigo ta wannan Madinan ba, sai ka zo ta wajen Juhfa, ko ka zo ta wajen Yalamlam, ko ka zo ta wajen Karnu Manazil, to dole za mu ce dole sai ka koma ta Madina nan da aka ce 'yan Madina can za ku ɗauki niyya. Sai manzo Allah ya ce mana hunna lahunna waliman ata alaihinna min gairi ahlihinna liman kana yuridu alhajj aw al-umra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ya ce wa'annan wuraren da na zadanga na cewa 'yan Makka, 'yan Madina ga wurin da za su ɗauki harami, za su ɗauki miƙatin su kenan, wurin da za su ɗauki niyyar yin hajji umara, hajji ko umara. To su kuma 'yan Sham ga wurinsu, su kuma 'yan Najd ga wurinsu, su kuma 'yan Iraq ga wurinsu, su kuma 'yan Yaman ga wurinsu. Sai ke to wannan wuraren su ne wuraren da za su ɗauki niyya. Amma duk wanda ya zamanto hanya ya sa ya biyo ɗaya daga cikin wa'annan wuraren, to hunna la hunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihin. Duk wanda ya zamanto ya zo shi dama ba wurin ɗaukar ihrami shi kenan, sai daidai ya biyo hanyar da zai ke shiga wani daidai daga wurin da ake kira miƙati, to ya halitta ka ɗauki a wurin. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cikin wannan hadisi akan cewa wa abubuwan da ake kira mawaqitul makaniya, bi ma'ana wuraren ɗaukar niyyar aikin hajji ko umara wanda ya kamata duk wanda yake da wannan niyya kare shige su. To mafi yawancin alhazanmu na Afirka da sauran ƙasashe suna ɗaukan niyya ne a wani wurin a Juhfa. To na wannan wurin yanzu ana kiran shi Rabigh, za mu bayani akan shi. Tayyib, Zulhulaifa, kafin mu je akan Juhfa, Zulhulaifa miƙatin ahlul Madina, wa'anda suke Madina can ne za su ɗauki niyya. Wasu alhazanmu mafi yawanci kuma in sun zo aikin hajji za ka ga sun fara sauka a Madina. Idan suka sauka a Madina, kafin su iso Makka za su tsaya can Zulhulaifa su ɗau niyya, sannan kuma su zo. Wanda Zulhulaifa yana nesa da Madina, yana nesa da garin Makka da wajen kilomita 420, wanda yanzu ana kiran sunan wurin ba Zulhulaifa ne sunan wurin, sunan shi Abyar Ali. Sunan wurin yanzu Abyar Ali. Daga wurin zuwa garin Makka yana nisan kilomita 420 ko kusan haka. To wa'anda suka zamanto suka zo daga Juhfa, wa'anda suka zamanto mutanen Sham, wanda na ce mafi yawanci alhazanmu na Afirka da sauransu ta wajen ne suke ɗaukar niyya. To Juhfa da ya zamanto wuri ne, ƙauye ne wanda ke kusa da ruwa, amma da aka yi ruwa wata ran sai ruwa ya mamaye wannan garin, yanzu babu wajen, babu wannan ƙauyen ko wani wurin da mai suna Juhfa yanzu. Wani wuri ne wanda yake daidai da Juhfa yanzu, yana daidai da wannan miƙati, suna daidai da su, ana kiran sunan wurin Rabigh yanzu. To wannan mafi yawanci yanzu alhazai da wannan wajen Rabigh in ne suke ɗaukar niyya, wanda wannan Rabigh yana kusan kilomita nisa, kusan kilomita 186. To mafi yawanci za mu yi bayani akan yadda alhazai kamata su ɗauki niyya akan shi, domin yanzu wannan wuri ma ya zama to akwai ruwa a wajen. To kuma mafi yawanci alhazanmu suna zuwa ta jirgi ne, masu hitowa daga Afirka da sauransu. To idan ya zama to Alhaji za ka zo daga can gida direct ka zo Madina, wannan baka da matsala. Tunda daga Madina kafin ka shiga Makka za ku tsaya can Zulhulaifa ku ɗauki niyya, wanda ake kira Abyar Ali. Amma Juhfa idan ya zamanto za ku biyo ta Jidda ne, to mafi yawanci za ku shige ta wannan wurin da ake kira Juhfa ko wanda ake kira Rabigh a yanzu, za ku shige shi kuna saman jirgi ne, kuna cikin jirgi. To ya za ka ɗauki niyya a wurin? Shine maluma suka ce ya kamata Alhaji kafin ka shiga jirgi ko hajiya ki zamanto kin shiga a shirye, bi ma'ana bayan kin yi abubuwan da aka fi so, duk wanda ya ɗauki ihrami ya yi su, tsalki da wasu yanka mina za mu yi bayani a kansu. Ya zamanto a taƙaice bayan kayi wa'annan abubuwan da za mu yi bayani, kana shirye duk lokacin da aka yi kusa da wurin, mafi yawanci masu jirgin za su gaya muku cewa bayan minti 5, 3, 4, 10 Za mu kai wurin da ake ɗaukar niyya, ya zamanto ana kaiwa wannan lokacin kai ka ɗauki niyya. Kenan wannan wajibi ne ga wa'anda suka zamanto kwamitin hajji ko shugabannin kamfani kamfani na masu kawo mutane hajji ko agents. Wajibinku ne zamanto ku sanar da alhazanku in dai kun san da ba za ku biyo a garin Madina ba, Jidda za a sabka, daga Jidda kuma a zo da su Makka, to ku sanar da su cewa kowane daga cikin ya zamanto yana cikin shiri, yana cikin shiri, domin da an kai kusan miƙati za ku gaya musu kowa ya ɗauki niyya daga nan wajen, daga can sama kowa ya ɗauki niyya. Tun da sama ne wurin yana cikin ruwa yanzu ba zai yi wa kuma jirgi ya tsaya ba, kenan kuna shiga wurin za ka ɗau niyya kawai, shi kenan ku fara talbiya. Wannan wajibin masu kamfuna na aikin hajji kenan da masu ajans. Wannan wajibin ku ne ku sanar da alhazanku, kar ku je ku bar su bayan Allah ba su sani ba sai sun zo Jidda su yi ta ɗaukar niyya a Jidda, wanda mafi yawanci malama suka ce idan mutum ya ɗau niyya, Jidda ba wuri ne na miƙati ba, Jidda ba miƙati ba ne da Alhaji zai ɗau niyya a wajen. Saboda haka da za ka ɗau niyya a Jidda, a ɗauka cewa ka shige ɗaya daga cikin, ka taka ɗaya daga cikin mahzuratul ihram, shine ka zo baka ɗau niyya ba a can me da suna a wurin miƙati, ka bar wajibi daga cikin wajiban hajji, shine ka ɗau niyya a can miƙati baka ɗau ba, saboda haka sai ka yi yanka. Ya kamata kuma Alhaji duk ka san irin wa'annan abubuwan kafin ma shi mai kamfanin ko mai agents in zai gaya maka cewa ya kamata ka san cewa ka tambaya ka ina za mu bi, dama ka san komai. Dan shi muka yi bayani a cikin darasusan da suka gabata, Alhaji ya kamata duk wani abin da ya shahi, duk wani abin da ya shahi aikin hajji ya zama to kana da ilimi gwargwadon iyawa a kan shi. Idan mun shige ba mu yi ɗauki niyya a wajen, me ya kamata mu yi, ta ya za mu ɗauka, ta ya za mu duk ya zama to Alhaji ka san da wa'annan abubuwan ba tare da ma ka matsa ma kanka ba, ko an gai ba haɗi ba, kai dai ka san kana da labari, da an kaji an ce an yi kusa da wurin shikenan za ka ɗau niyya. Ba wai kuma za ka zamna sai an zo wurin an ce to mun kawo ne sannan za ka ce ka shiga ka je ka canza kaya, haka ka canza ka dawo kun shige miƙati. Saboda haka wannan wurin shine mafi yawanci alhazan mu suke ɗauka niyya hajji, aikin hajji da shi, shine wanda ake kira Aljuhfa, kuma yanzu sunan shi shine Rabigh, wanda yake nisa kusan 100 da kilomita 180 da wani abu. Sai wuri na uku shine Karnu Manazil. Su kuma wannan Karnu Manazil shine yanzu ana kiran sunan wurin Asailul Kabir. Mafi yawanci wanda suke Najd kamar garin Riyadh da kuma wasu ƙauyukan da suke kusa ga Riyadh, su wa'annan su ne idan za su zo shiga Makka ta wannan waje ne suke tsaya su ɗauki niyyar shiga ayyukan hajji ko umara, wanda yanzu wurin ana kiran shi Asailul Kabir. Yana nisa da kilomita wajen kusan 70 da wani abu da garin Makka. Sai kuma Yalamlam shine miƙatin mutanen Yaman, mutanen garin Yaman. Shi Karna Manazil da muka yi bayani, mafi yawancin ƙasashen Laraba da ake kira Duwar Khalij, da su Kuwait da su Bahrain da su Qatar da sauransu, duk wannan wajen ne idan za su zo za su ɗauki niyya. Amma shi Yalamlam miƙatin mutanen Yaman ne, wanda ake kiran sunan wurin yanzu Sa'adiyya. Amma Zatu Irq wannan miƙati ne na mutanen Iraq a da, amma yanzu maluma suka ce yanzu wannan wurin babu wannan ƙauye, yanzu babu ma hanyoyin da zai kai ka wannan wajen, babu hanya da zaka bi ma ka je Zatu Irq inna. Saboda haka mafi yawanci alhazan Iraq ta Sailul Kabir yanzu mafi yawanci suke ɗaukar niyya. Abun nufi shine Alhaji kasancewa aikin hajji yana da lokutan da ya kamata mutum ya ɗau niyya. Haka kuma ayyukan hajji yana da wuraren da ya kamata ba za ka shige wannan wuraren sai ka ɗau niyya. Lokutan ayyukan hajji su ne watan 10 da watan 11 da watan 12, goman harko cikin watan 12. Sannan kuma wuraren da ake ɗaukan niyyar ɗaukar aikin hajji ko umara shine Zulhulaifa ga 'yan Madina, da Juhfa ga 'yan Sham da sauran ƙasashen Afirka da sauransu, da kuma Karnu Manazil, sannan kuma Yalamlam, sannan kuma Zata Irq. Wa'annan wuraren su ne Alhaji ya kamata ba zai shige wa'annan wurare sai ya ɗauki niyya. Amma duk wanda ya zamanto wurin da ya kamata kai 'yan garinku idan sun zo wajen ta nan suke ɗaukan ihrami, kai baka zo ta wajen garinku ba, ka hito da wani gari daban, sai ka biyo ɗaya daga cikin wa'annan wuraren da ake ɗaukan niyya. Manzo Allah ya ce waliman ata alaihinna min ghairi ahlihin, duk wanda ya zamanto ya zo wurin Wanda ba ɗan wurin ba ne, to in dai miƙati ne ya halitta ka ɗau niyya a wajen, kawai ka ɗau niyya ka kama hanya ka yi gaba. Saboda haka ya halitta wanda zai zo a wani miƙati wanda ba nasu ba, ba na garin su ko na yan da yan garin ke bi, ya halitta ka ɗau niyya a wajen ka ci gaba da ayyukanka na hajji ko na umara. Saboda haka daga cikin matsaloli da suka danganci miƙati, wanda ya zamanto gidan shi ya shige miƙati, bi ma'ana wanda ya zamanto sai ka shige miƙati za ka kai gidan shi, yana tsakanin Makka da miƙati, ga Makka nan ga wajen miƙatin, shi yana tsakiya, to ta ina zai ɗauki? Dole shi kuma sai ya je miƙati ya hita wajen gari idan zai yi aikin hajji, ko daga ina ne zai ɗauki niyya? Shi da malama suka ce shi wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana cikin hadisi, wa man kana duna hunna fa mahalluhu min ahlihi. Duk wanda ya zamanto ba wannan wurin yake ba, baya wurin miƙati, yana tsakiya saka tsakiyansu, to idan ya zo zai ɗauki niyyar yin ihrami, to daidai wannan wurin da yake zai ɗauki ihrami, daga gida zai ɗauki ihrami shi kama hanya ya tafi. Amma su ahalu Makka wanda suke Makka dangane da aikin hajji suna ɗaukar niyyar yin aikin hajji a nan gida, amma idan umra ne dole sai sun hita waje, sun je wajen gari, bi ma'ana sun hita wajen harami at tan'im, su dawo su ɗau niyya a can Tan'im sannan su dawo. Saboda haka wa'anda suke kamar misali mazauna Jidda, an Jidda da sauran su, ya halatta su ɗauki niyyar ihrami a can. Amma kai da ka zo ko ke da kika zo ba mazaunin Jidda ba, ka shige miƙatin da aka shar'anta muku, ka zo Jidda ka ce za ka ɗau niyya a Jidda, wannan ba zai yi ba. Dole sai ka yanka ko ka koma wannan miƙatin ka ɗau, ka koma miƙati ka ɗau niyya ka dawo. Saboda haka wa'annan su ne a taƙaice ya kamata ga Alhaji. Saboda haka idan ka san wa'anda wurin da kuke ɗaukan niyyar yin aikin hajji a wurin, jirgi kake hawa ba jirgin ƙasa ba, jirgin sama, to ya kamata Alhaji ya zama to ko da yaushe kana cikin shirye, bi ma'ana ka shirya daga can gida, abubuwan da aka ce mutum ya yi kafin ihrami ka yi su, da ka zo daidai wurin ana sanarwa cewa an zo wurin, shikenan kawai sai ka yi ɗauki niyya, labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma umratan wa hajjan, ka ɗauki niyyar aikin da za ka fara na yin aikin hajji ko umara. Matsala guda da ta yi saura, wanda ya shigo garin Makka ba tare da niyyar shi zai zo ya yi umara ko niyyar zai zo ya yi aikin hajji, inda ma abin da ya kashi a wurin ya zo ne don wasu harkokin shi, sawa'un ko kasuwanci ko wani ziyara ya zo, shi bai zo don ya yi aikin hajji ba ko ya yi aikin umara ba. To shin dole ne za mu ce dole in ka zo miƙati sai ka yi ihrami? Makka ba a shiga dole sai da ihrami. Malama suka ce a'a, ya halitta, saboda manzo Allah suka kafa dalili suka ce saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi yake liman arada al-hajj aw al-umra, bayan ya ce hunna li hunna wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna liman arada al-hajj aw al-umra, ga wanda yake da niyyar ya ɗau aikin hajji ko umara, su ne ake magana, ba zai shige wannan wurare sai ya ɗauki niyya ba. Kenan wanda ya zo da niyyar shi ba yayi aikin hajji ba ko ba yayi umara ba, ba dole ba ne sai ya ɗau ihrami a wannan wajen. Daga nan kawai zai zo ya shiga garin Makka ya gama abubuwan da zai yi. Amma malama suka ce ya ɗau ihrami ya fi, saboda wannan wuri ne mai falala, wuri ne mai daraja, wuri ne mai albarka, wuri ne mai ladaddaki ba sa karewa. Har ya zamanto ka zo garin don wani kasuwanci ko wata ziyara ko miye ya kawo ka a garin, ya zamanto har ka zo ka koma kai baka samu falala ka je kai ma Allah subhanahu wataala, ka je kai wannan tawafi, ka je kai ma wannan bauta a harami ba. Saboda haka wasu malama suka ce ya halitta ka zo ba tare da za ka je ka yi umara ko hajji ka shiga garin Makka ba tare da ka yi ihrami ba, amma an fi so ka yi ihrami saboda wuri ne mai daraja, wuri ne mai falala. An fi so kar ka zo a haka ka ce za ka shiga ka koma ba tare da ka yi aikin umara ba a wannan gari. Saboda haka yana daga cikin kenan Alhaji, bayan ka san lokutan da ya kamata ka ɗauki niyyar yin aikin hajji, sannan kuma ka san wuraren da ya kamata ka tsaya ka ɗau niyyar aikin hajji. Saboda haka ya kama bayan an yi haka kenan akwai wasu abubuwa da ya kamata Alhaji ya yi su, ya aikata su kafin ya ka ɗaukan niyyar shiga aikin hajji. Su ne maluma suke kira Mustahabbatul ihram, abubuwan da aka fi so kafin ka fara ihrami ka yi su. Abu na farko dai, an so Alhaji ka yi wanka. Wanka da za ka yi kuma, za su maluma suka ce za ka yi wanka irin wanka na janaba, ka kaɗa sabuni idan ka so, kuma daga baya sai ka yi wanka ka na janaba. A hammu shai abin da ake so Alhaji ka yi wanka, ka yi tsalki, ka wanke jikinka da dukkan wani abubuwan da ke jikinka daga datti, ka zamanto kana tsaf to kafin ka ɗaukan aikin ihrami. Sannan kuma an fi so Alhaji duk wani gashi da ke jikinka, bi ma'ana gashin mara ko gashin hamata muke magana, gashin mara ko gashin hamata Alhaji yana daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kwadaitar da mu ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa aske wa'annan abubuwa da kuma yanke akaiha. An fi so Alhaji ya zamanto ka yanke wannan abubuwa, ka aske wannan gashin naka na hamata ko na mara, kuma ka yanke akaiha. Sannan kuma an fi so idan da turare ka sanya turare a jikinka, ka sanya turare a jikinka, kar ya zamanto ka sanya turare a haraminka. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana: la talbasu thawban massahu za'faran wala alwars. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mutum kar ya sanya wasu tufafi wanda za'faran wani nau'i ne na turare ko wars wani nau'i ne na turare ya shafi wannan tufafi. Sannan shine malama suka ce ya halitta Alhaji bayan kayi wanka, kayi tsalki, ya zamanto ka ɗau turare ka shafa a jikinka. Saboda me? Don jin tsoron kar a tunda zaka zamna cikin ihrami wajen kusan kwana 2 ko 3 idan zaka yi tamattu kenan. Zaka zamna wajen idan zaka yi wajen abin ga tamattu, tunda zaka sanya tuwahinka na ihrami ne a rana na 8. To idan ya zamanto ba shi ba ne, wa'anda za su zo su ɗau niyyar hajji ifradi ko ƙirani za su zamna wajen kusan sati 1 2 suna cikin ihrami. Ya kamata daga harkon kafin ka fara san ihramin nan ya zamanto ka sa turare a jikinka. Akan cewa ya halatta ka yi wanka bayan ihram, amma turaren da ka yi zaman sa a jikinka yanzu shikenan, kuma kahin ihrami za ka sa, amma yanzu da ka yi ihrami zancen ka sa wannan turaren kuma shikenan. Saboda haka an fi so Alhaji ka sanya turare. Sannan kuma an fi so ka sanya horhorin ihrami, horaren ihrami da zane da kuma mayafin da za ka rataya a jikinka, da zane da mayafin da za ka rataya a jikinka, kuma an fi so zamanto harare. Saboda haka dan su zamanto ba harare ba, ya zamanto wani kala ko wani bulu ko wani baki ko wani abu, duk wannan ya halitta, amma maluma suka ce an fi so ya zamanto harare. Watar ma idan ka je aikin haji za ga wani ya sanya wani ihrami kalan shi ba fari ba ne ƙwarai, kar ka je ka ce kai ka ji wancan hajjin shi bai ko ya kaza. A'a, ya halitta ka sanya duk wani kalan da kake so, amma an fi so ya zamanto harare. Su kuma mata ba dole ba ne za a ce dole sai ta sanya wasu hararen ihrami ko ta ga ta yi wando ko riga, wannan bai halitta ba. Bal manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mata kashe da kan cewa su yi anniya da wajen neman kamanta da maza. Saboda za ka samu wasu mata sun ɗimka wando da hijabi na can sama ɗage, tana tafiya kana ga abin ga me yake da suna, tafiyar da take ma kana ga komai nata. Saboda haka wannan bai halitta ba, wannan bai halitta ba. Mace bai kamata ta yi tashabbuh bir rijal, ta yi kama da maza. Saboda haka ya kamata ta sanya tufafin da za su rufe ta, sawa'un baki ne ko hori ne ko jan, amma ki kayyada kanki akan cewa hori ne za a sa. Wasu za gani cikin aƙidunsu ranar 8 in nan da 9 da 10 za ga duk cikin horhorin kaya na suke. Ta ina? Maza ne aka ce an fi son su sanya farfarin kaya, amma su mata ba kayyade duk irin kayan da suka sa. Su kuma mata an fi son su sanya babbakun kaya, kamar da ya tabbata cikin wasu rayuwa. Ya kamata mutum ya zamanto ya rufe jikin shi ta yadda ya kamata, ba tare da ka bar wani daga cikin gaɓoɓinka na bayyana ba, dangane da mata kenan. Saboda haka bayan haka kuma an hiso Alhaji ya zamanto bayan mun ce ya sanya turare a jikin shi ba a ihramin shi ba, kuma ya zamanto ya sanya farfarin tufafi, bi ma'ana tufafin su ne ihrami da zane da kuma mayafin da zai rataya a jikin shi. Mace kuma ya halitta ta sa kowane irin kala ne, Na tufafi. To akwai wasu abubuwan da ban mutum ya sanya wa'annan kayan, bayan ka yi wanka, ka yi tsafta, kin sanya turare ko ka sanya turare a jikinka ba a ihrami ba, ka ɗauki niyyar aikin hajjin da za ka yi, to daga wannan lokaci akwai wasu abubuwan da aka haramta maka, wanda maluma suke kiran shi mahzuratul ihram. Maluma suke kiran wa'annan abubuwa abubuwan da mutum bai kamata ya kusance su ba a lokacin da yake da ihrami, abubuwan da Alhaji bai kamata ya kusance su ba a lokacin da yake da ihrami. Daga cikin wannan abubuwan sun kasu kashi biyu. Mahzuratul ihram sun kasu kashi biyu, abubuwan da ba a so Alhaji ya kusance su a lokacin ihrami. Daga cikinsu akwai mai bata maka hajjinka kwata-kwata, Allah ya kiyaye. Akwai wanda kuma baya bata maka hajji. Akwai wanda da za ka aikata shi ko ki aikata shi, to wannan kwata-kwata hajjinka babu, sai dai ka dawo wani shekara ka maimaita wannan hajjin ko wani lokacin da za ka samu dama. Saboda haka abu na harko wanda nau'i na harko wanda ke bata hajji shine saduwa. Don wanda ya sadu da iyalin shi a cikin aikin hajji yana cikin ihrami, to san cewa hajjin shi babu, aikin hajjin shi ya ɓaci. Shine maluma suka ce to abin da ke ɓata wannan ihrami ga wanda ya sadu ya zamanto ya kamata ya zamanto sharuɗa guda biyu sun cika wannan. Shine abu na farko, ya zamanto ya sadu da matan shi ne saduwa ta haƙiƙa, saduwa na haƙiƙa wanda aka sani, saduwa tsakanin mace da namiji, ba wasa ba ko sauransu, ya zamanto ya sadu da ita ne. Sannan abu na biyu kuma ya zamanto ya sadu da ita ne kafin ya yi tahalluli na harko. Tahalluli na harko shine ran sallah bayan ka yi jifa, ka yi aski, ka yi yanka, to wannan ana iya ɗauka ka yi tahalluli, sauran ka tawafi kawai. Ko ka yi aski, ka yi jifa, ka yi tawafi, wannan ka yi tahalluli na harko kafin ka jifa, kafin tawafi. Bi ma'ana in ka yi jifa, ka yi aski, ka yi yanka, to ka yi tahalluli na harko kenan. Amma da ka yi tawafi, ka gama tawafi, to lokacin ka gama ka yi tahallulul akbar. To a lokacin da Alhaji ya sadu da iyalin shi, Allah ya kiyaye, a cikin ihrami, to ya san cewa hajjin shi ya ɓaci inda ya zama to kafin ya yi tahalluli ne, shi bai yi jifa ba, bai yi yanka, bai aski, kafin wa'annan lokuta ya haɗu da iyalin shi, to ya san cewa babu hajjin shi, kuma ya zama to ya sadu da iyalin shi ne bi ma'anar saduwa. To wa'annan su ne abubuwan da ake kira mahzuri na harko, wanda shi yana ɓata aikin hajji. Wannan shi baya da wani gyara, ba ta aikin hajji yake, domin da mutum ya yi wannan kuma akwai wasu hukumce-hukumcen da za su hau a kan shi. Abu na farko shine mace da namijin duka aikin su hajjin su ya ɓaci. Abu na biyu kuma shine za ka ci gaba da wannan aikin hajji, babu zancen ka ce ka dawo shikenan tunda aikin hajji ya ɓaci shikenan bari mu koma garin Makka ko mu ɗau jirgi mu koma gida. Dole ka ci gaba da wannan ayyukan hajji. Wannan aikin hajji dole ka ci gaba da yin shi, babu zancen ka ce za ka dawo gida. Abu na farko aikin ya ɓaci kuma dole ka ci gaba da yin su. Sannan kuma dole sai ka yi yanka, yankar da za ka yi kuma yanka albadana za ka yanka. Badana shine raƙumi ko ka yanke saniya. Sannan kuma idan ka samu dama dole za ka zo ka aikata wannan aikin hajji, dole za ka zo ka aikata ka maimaita wannan aikin hajji. Amma idan ya zamanto mutum ya sadu da iyalin shi yana cikin ihrami, bayan ya yi tahalluli na farko, maluma suka ce mafi ingancin magana shine aikin shi bai ɓaci ba, sai dai kawai ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala dangane da wannan abin da ya yi. Kenan abu na farko wanda ke ɓata mutum aikin hajji shine saduwa, ya zamanto mutum ya sadu da iyalin shi bi ma'anar saduwa, ya zamanto kuma kafin ya yi tahalluli na farko ne. Idan ya yi wa'annan abubuwa uku ko huɗu za su hau saman shi, shine aikin hajjin shi ya ɓaci, zai ci gaba da yin shi, zai yi yanka, sannan kuma zai dawo ya maimaita wannan aikin hajji lokacin da ya samu dama. Bi ma'ana aikin wannan hajjin bai isar mashi ba, dole sai ya maimaita. Ko da bayan Arafa ne an zo Muzdalifa kafin jifa, ko a hammuce idan ya zama to kafin ya yi tahalluli na harko ne, maluma suka ce hajjin shi ya ɓaci. Amma idan ya zama to bayan tahalluli na harko ne, bayan jifa da yanka da aski, Kafin tawafi, wasu suka ce aikin hajjin shi bai ɓaci ba, zai tuba ya nemi istighfar, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Nau'i na biyu shine abubuwan da ba sa ɓata aikin hajji, inna ma idan mutum ya yi su zai yi yanka ne. Za mu yi bayani kuma zai yi fidiya. Idan mutum ya yi shi zai yi fidiya, za mu yi bayani mu yi fidiya. Amma wannan abubuwan su kuma su ne mutum ya aske gashin kanshi ba tare da wani uzuri ba, sawa'un mace ce ko namiji. Ka cire gashin kai, kana zama kai kana wasa da gashin kanka, ka san kuma gashin kanka yana hita, ko kin san kuma hakan nan da kika nan kina hidda gashin kanki da gangan ba tare da wani uzuri ba, to kasancewa ka taka ɗaya daga cikin mahzuratul ihram, abubuwan da Allah subhanahu wataala ya yi hani, domin Allah subhanahu wataala ya ce min wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiya mahilla. Allah ya mana hani da yin askin gashin kai har sai lokacin da za mu kai ƙarshen lokacin da ya kamata mutum ya yi askin wannan gashin shi. Saboda haka abu na farko, duk wanda ya zamanto ya yi askin gashin kanshi, mace ce ko namiji, ba tare da uzuri ba, to wannan dole sai ya taka ɗaya daga cikin mahzuratul ihram. Saboda haka ana nuna mana lokaci yayi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Nan za mu dakata. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad.